Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa wannan mako. Kamar kullum yadda muka sani, mace babu lafiya babu gida, haka zalika duk abin da mutum zai yi shi yana da koshin lafiya. Don haka Gaskiya TV Plus muke kawo muku wannan shiri mai suna Lafiyar Mace. Yau mun sake dunkulo muku wata sabuwar maudu'i wanda muke cikin watanta, wanda sanadiyanta mutane, mun ce mata da yawa suke rasa ransu. Baya ga akwai ababen da ya kamata a yi domin a gano da sauri, har da maza ma suna samuwa da wannan cutan. Don haka yau ba wai kawai lafiyar mace ba, har da ma da iyayenmu maza. Bincike ya nuna cewa kashi, wato ce mutane 8 a cikin 100 suna mutuwa kullum sakamakon wannan cutan. Da mu dan je hutu, idan mun dawo za mu tattauna ne akan breast cancer. Ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawowa wannan takaitaccen hutu. Kamar da na faɗa kafin mu je hutu, da mu tattauna ne yau akan breast cancer. Sakamakon illan da breast cancer yake jawo da mutane, an ce al'ummarmu, masu bincike sun jawo wannan mako ta musamman ta wata ta Oktoba wanda aka ajiye ta kacan sabida breast cancer. Ana faɗakar da mutane da yawa akan wannan cuta, sabida da yawa ba su santa ba. Kusan kafin su gano ta ya riga ya kai matuka inda ba za a iya yin komai ba. Menene breast cancer? Da mai tambaya zai yi tambaya. A jikin mutum muna da cells da ke cikin jikinmu wanda suke tanadar da mutum ya zamo mutum, wanda suke kai da wato nutrient da muke cin abinci a ciki jikinmu. Wayannan cells suna da mahimmanci sosai ga dan adam, amma yayin da wayannan cells suka haɓaka, akalla suna nan ne kuma suna mutuwa suna sake wato dawowa. Yayin da jikin mutum bai iya ya sarrafa shi yadda ya kamata ba, ko kuma in ce ya haɓaka fiya ga yadda ya kamata ya haɓaka, yakan jawo cuta. Ɗaya daga ciki shine wato breast cancer. Idan mamman mace ko namiji ya kasance wa'annan cells da suke cikin jikin mamman shi ko mamanta ya haɓaka fiya ga yanda ya kamata, to zai iya dunkulewa kuma ya kasance tumor, wato breast cancer kenan. Wannan ita ce breast cancer. Kamar yadda na faɗa, bincike ya nuna cewa wato kullum a kowane rana mata kamar ko in ce mutane uku ko kuma zuwa wurin takwas suna mutuwa akan wannan cuta. Ba abu ne wanda ake dokan shi da mahimmanci ba, sabida mutane da yawa ba su san wannan ba, ko kuma ce alamun da suke gani ba sa dokan shi da mahimmanci. Amma wannan cuta tana kawo ma mata illa sosai, har ma da maza kamar yadda na faɗa. Me mace za ta gani ta gano cewa wannan ita ce alamar da tana samun breast cancer ko kuwa ta riga ta samu breast cancer? Ɗaya daga ciki shine za ta gani wato mamanta ya sake. A kullum ina faɗa cewa mata su kasance sun san kansu. Idan kin san kanki da kanki, kowane sakiya zai faru a jikinki, za ki gano cewa wannan wani abu ne daban da ya karu a jikina da ban san da shi ba. Ta amma idan baki san kanki ba, komai ma yana zuwa ne. Wato breast cancer yana bullowa da signs and symptoms yawa. Shine mace za ta ga mamanta ya sake, ko girman shi, ko kuma jikin shi, fatan jikin, ko kuma in ce bakin mamma. Mamman mace yana sakewa, yana iya za ta ganin abin nan kamar jajja ya zo a jikin mamanta, kuma mamman size din mamanta da ta sani ya karu, girman shi ya karu. Wasu kuma suna ganin ruwa a bakin mamansu yayin da mace ba tana shayarwa ba ne, kawai ta ga ruwa yana fita a bakin mamanta. Ruwan zai iya zama fari ne ko kuma da jini a ciki.
Ko kuma ta taba mamanta, za ta ji kamar wani abu yana nan ciki kamar dutse, wato yana da ƙarfi kuma dunkulalle, wato abin nan kenan, lump kenan a cikin mamanta. Mata nawa ne suke taba mamansu? Mazaje nawa ne suke taba Mamman matansu kuma suke sanar da su abin da suka lura a cikin jikinsu? Babu. Ko da akwai ma dan kaɗan ne. Idan mace kin san kanki, kin san mamanki, kika ga cewa bakin mamanki a yanayin da kike tun da aka haife ki kika fara ganin mamma ya fito a ƙirjinki, bakin shi yana nan, amma akalla ya kin tashi rana dai kika ga jikin mamanki bakin ya fara yana shiga a ciki, inversion of the nipple kenan. Ko kuma a'a, kin taba mamanki kin ga kamar cewa ya kumbura, wato size shi ya ƙaru. Ko kuma a'a, kin ga cewa bakin mamanki ya yi ja, ko kuma jikin mamanki akwai rashes a kai wanda yake jajja-jajja, ko kuma ta wani ɓangare side mamanki kin ga yana fara yana shiga, wato dimpling kenan, yana shiga a ciki. Kamar yadda na faɗa kuma, zaki ganin ruwa a jikin bakin mamanki, idan kin masa zaki ga ruwa ya fito. Wasu ma idan ta kai musamman ba sai kin masa bakin mamanki ba, zaki ga cewa ruwan yana fitowa, to ya kai matuƙa kenan. Akwai ababa da yawa da ya kamata mutum ya lura da su, kamar irin su risk factor. Me yake sa mutum ya kasance zai iya samun breast cancer ko wani abu haka? Kasancewar mace mace kaɗai ya saka ta a wannan risk din samun breast cancer, saboda kin riga kin zama mace, mace kuma tana da nono a jikinta, kuma wannan nonon nan me yasa yake girma ma? Estrogen and progesterone a jikin mace suna nan da yawa, su ne suke sa mamanki yake girma. Sakamakon wayannan hormones din kawai zaki iya samun breast cancer. Idan kuma kin kasance daman mahaifiyarki tana da breast cancer ko ta taba samun breast cancer, bincike ya nuna cewa matan da suke da breast cancer kuma suka haihu za su iya passing wannan DNA ko genes din a jikin 'ya'yansu wanda za su iya samun breast cancer a sakamakon haka. Haka zalika idan ke kan kin taba samun breast cancer, to za ki iya samun breast cancer, sabida dama idan kin samu breast cancer kuma an magance shi, wataƙila akwai wasu wannan ƙwayoyi kuma da suke jawo da breast cancer a wani ɓangaren da ba iya an gano shi ba, don haka za ki iya samun breast cancer. A risk factor muna cewa akwai waɗanda za ka iya yin wani abu a kai, sannan wanda muke cewa modifiable risk factors kenan. Akwai waɗanda kuma ba za ki iya yin komai a kai ba, kamar shekarunki. Ba za ki iya dakatar da shekarunki ba. Da zaran kin fara girma, to kina at risk din samun breast cancer kenan, wanda ba za ki yin komai a kai ba. Haka zalika idan mahaifiyarki ta kasance ta taba samun breast cancer, shi ma ba za ki yin komai ba, non modifiable ke, ba za ki yin komai a kai wannan ba. Kasancewanki na mace, shi ma ba za ki iya, tunda ba kowa ne, ba wai kana iya zaɓen cewa ina so in zama namiji ko na mace ba. Abin mamaki kuma ga maza suna samun breast cancer, duk da dai percentage ya cewa kamar nasu na kasa, amma an recording cewa maza sun samu breast cancer kuma wasu su sun mutu ma akan breast cancer. Cikin risk factors kuma akwai waɗanda ake iya yin wani abu a kai, kamar modifiable ones, wanda yanayin cin abincinki shi ma yana iya zaki yin wani abu a kai kenan. Sa'an nan kuma exercise, shi ma zaki iya yin komai, ababen da kike ci zaki yi. Sa'an nan smoking da kuma shan giya kenan, wayannan za a iya yin wani abu a kai. Amma a risk factors da ba za ki yin komai a kai ba, sai dai kawai me a dinga gwadawa ana gani yanda ba za a iya a bar cutar nan ya je nisa ba, a gano shi da sauri, sabida gano wannan cuta da sauri yana ceto rayuwa sosai sosai. Kafin ma ka ga cewa wa'annan signs and symptoms da muka yi magana, alamomi cewa ruwa na zuba a bakin mamanki, ko kuma kina ganin wani abu jajja a bakin mamanki, ko bakin mamma yana shiga a ciki. Breast cancer an kasa shi ne into stages. Wasu masu bincike sun ba da up to 4 stage, wasu kuma sun ba da up to 5 stage, wato from 0 stage har to 5 stage, no, stage 4 kenan. Yanayin yanda wannan breast cancer din yake growing a cikin jikin mace shine yake nuna wani irin stage ne kike. Akwai stage 0, wanda wato breast cancer din, wannan cancer cells din suna a cikin mamanki, bai fito ma ya kai inda wani ma zai iya abin nan, ko da an je into mammogram, wani investigation kenan, ba za a gano shi haka ba tunda yana cikin breast ɗinki, wato is confined into one place kenan.
Za ki zuwa stage 1, wanda wannan cancer cells din ya fara girma, yana kamar dai misali a ce kamar less than 2 cm, za a iya samun wannan breast cancer yana ciki into stage kenan. Wayannan stage 1 kuma wasu masu bincike sun riga sun kasa shi ne har zuwa biyu, wato stage 1A, stage 1B, wanda duka suna duba ne a yanayin girman wato tumor din da ke cikin breast dinki. Kamar yadda na faɗa, size din kansan da ke cikin mamanki shine yake nuna inda za a kasa ki, ko stage 1 ne, ko stage 2, ko stage 2 abin nan stage 3 ne, ko stage 4. Wato idan ya kai stage 3, ya riga ya shiga har cikin wato naman nononki kenan, har yana zuwa wani ɓangare na organs din mamanki. Idan ya kai stage 4, ya riga ya shiga har cikin jininki, zai iya taba wato lungs ɗinki, har zuwa zuciyarki, har zuwa wato lips ɗinki. Ya riga ya shiga cikin jininki, zai iya zuwa ta ko'ina da ko'ina kenan. Ta ya ake yi a gano wannan? Kafin ma likita ya yi amfani da wannan stage din, sai ya yi wani gwaji ya gano ina ne kika kai tukunna. Investigations din kenan. Don haka muna kira, akwai screen da ake yi ga mata har ma da maza. Mace za ta iya zuwa asibiti musamman ma a wannan watan ba tare da ta biya wani kuɗi a asibiti ba. Za a sa idan kin shigo, ba wai ma lallai sai kin fara ganin wayannan signs and symptoms din a jikin mamanki ba. Ke kanki za ki iya shigowa, kasancewanki kamar na fada mace kawai ya sa ki at risk din breast cancer. Don haka ba za ki jira ki ga sai kin ga wannan signs and symptoms tukunna ma ki je asibiti ba. Za ki iya zuwa kuma a yi miki gwaji. Za a sa ki kwanta a yi wannan a gano ko akwai wani lump a cikin, saboda na farko ma za ki iya ganin lump a cikin mamanki. To idan ba kin yi wannan screening ba, ke kanki baki san yadda ake yi ba, amma idan kin zo za a gwada miki. A cikin wannan shirin za mu gwada yadda ake yin wato breast examination. Amma a cikin investigations da ake gano breast cancer shine wannan screening din da za a yi, a yi palpation a gani akwai wani abu ne a cikin mamanki wanda yake bukatan further investigation, wato a ci gaba da kuma investigation kenan, wanda za a iya tura ki a breast scan. Kamar yadda mata idan suna da ciki suke zuwa scanning a gani da yadda ke cikin cikinsu da sauransu, haka zalika akwai breast scan inda za ki je ki kwanta ki cire mamanki kuma a yi wannan scan ɗin nan a gano me yake ciki, inda wani abu a ciki, ko ruwa ne ko lump ɗin nan ko wani abu, za a iya ganowa da wannan scan. Sannan kuma akwai abin da muke kira mammogram. Wannan kamar yadda ake yin x-ray ne. Iyaye na mata, idan mun taba yin x-ray za mu ga yadda ake cire jikin mutum a sa shi ya tsaya gaban wani mashin da sauransu idan za a yi chest x-ray kenan. Haka mammogram din yake, ana use x-ray domin a gano wani abu. Ko da kin yi wannan breast scan, sai kuma za a iya tura ki ne ki je ki yi mammogram, saboda mammogram shi yana sa a gano ainihin abin da ke ciki ta musamman. Idan likita ya ga wannan x-ray dinki ko breast scan, zai iya tura ki kuma ki je ki wannan mammogram sannan a gano. Akwai kuma abin da ake cewa biopsy. Za a iya cire wani tissue a cikin mamanki domin a gwada shi a cikin lab a gani akwai wasu cells din da suke cikin mamanki wanda a wataran za su iya zamo kansa. Ta ya za yi a gano wannan idan ba kin je asibiti har an yi an gano wani abu ba, ko kuma ke kanki na yawan zuwa check up ba? A yanayin breast cancer, kamar yadda muke fada a kullum, yana da mahimmanci sosai, musamman ma a wannan wata da muke ciki, ta wata ta Oktoba wanda ake cewa pink month. Za ki iya zuwa a kowane asibiti inda ke kusa da ke wanda za yi wannan bincike. Cikin yanayin treatment din da ake bawa mata da maza gaba ɗaya idan mutum ya kasance yana da breast cancer, suna nan da yawa sosai, amma za a yi depending ne inda stage din da kika, kamar da muke magana akan stage, inda abin ya riga ya haɓaka a jikinki da yanayin treatment din da za a baki. Idan ya kasance yana ɓangare, wani ɓangare kadan ne, idan muka doki nonon mace, wato akwai site site a cikin breast din mace wanda muna da duct, muna da lobes wanda yake tafiyar da nono mace har zuwa ga jariri kenan. Sannan kuma shi duct wanda yake kayar da abin nan shi nonon zuwa kuma bakin nonon mace ta shayar da yaro kenan. Don haka an kasa shi ne, akwai invasive ductal carcinoma, sa'annan kuma akwai lobular ductal carcinoma, wa'anda idan mace Ya kasance wannan cells din suna cikin wannan duct din, to za a iya cikin abin nan treatment ɗinta za a iya aje a cire wannan kansa ba tare da ya je ya haɓaka a cikin wani jikinta ba. Idan kuma ya kasance yana cikin lobes ɗin nan, kamar ce lumpectomy, za a iya a yi wannan treatment a cire wannan wato cancer cells din a cikin lobes ɗinta, ya kasance ba she ya kuma je ya abin nan ba. Amma idan ya kasance ya shiga jikinta ya haɓaka, to wannan tunda ba za a iya cire shi ba, akwai abin da muke cewa chemotherapy, inda ake ba da magunguna. Akwai wanda ake sha, akwai wanda kuma ake sa a cikin wato veins ɗinta, jininta kenan, wanda zai je shi is targeted, zai je ya target din cells din da ke ciki kuma yake kawo wannan breast cancer, zai je ya dakatar da tafiyarsu. Kamar da muka sani ko muke cewa yanayin mace sakamakon wannan hormones da ke jikinta, estrogen and progesterone, wayannan estrogen a cikin cancer cells din suna da estrogen receptors. Idan mace cells abin nan estrogen ta yana zuwa ya sadu da wannan receptors din, su ne suke sa wannan cells din su haɓaka kuma su kasance cancer. Don haka wayannan magungunan da za a bayar suna zuwa ne su dakatar da aikin wannan estrogen wanda yake ciyar da wannan cancer cells din kuma suke zama cancer. To masu kallon mu, damu dan je hutu, idan mun dawo za mu dora muna kan wato treatment din da ake bawa mata ko kuma ce maza da mata da suke samun breast cancer. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa wannan takaitaccen hutu. Idan kun kasance tare da mu ne, muna magana ne akan breast cancer wanda muke cikin makonta. Kafin mu dan je hutu, muna tattaunawa ne akan treatment din da ake bawa mutanen da suka samu breast cancer. Muka ce akwai chemotherapy inda ake ba da magani, akwai oral wanda ake ba da mai shi ya sha, ko kuma akwai wanda ake sa a cikin jinin mutum. Sannan kuma akwai radiotherapy, wato radiation kenan. Ana duka wayannan kafin ma a ce wani ne likitan ki ya ce, oncology din ke ce wani ne treatment ya kamata ya baki, ya kamata ya riga san wani stage ne kike. Idan ya gano stage din da kike, shine zai nuna wannan treatment din da zai bayar. Wannan radiation din za a sa ki kwanta kuma a yi targeting wannan inda cancer cells din suke. Wannan radiation din shine zai je ya dakatar da aikin da wannan cancer cells din suke kuma suke producing cancer. So idan ya kasance wannan breast cancer ya riga ya haɓaka a cikin nononki kuma bai shiga a cikin jininki ba, saboda idan ya riga ya shiga a cikin jini, wayannan ba za a iya cire jikinki duka ba, sai dai a baki magunguna wanda zai rage miki wannan signs and symptoms da kike ji, musamman ma ciwo da mata suke ji. Sannan kuma akwai abin da muke cewa mastectomy. Akwai wanda idan wato ciwon yana cikin mammanki ne ɗaya, bai riga ya haɓaka ya abin nan ba, za a iya baki, za a iya cire mamman gaba ɗaya. Bayan an cire mamman kuma akwai abin da ake cewa reconstruction. Akan samu abin nan a sa miki wani. Wasu lokacin ana iya yin shi ne yayin da ake cire mamman, ana cire wannan mamman sai a sa miki wani sabuwar nonon da wasu hormones daban. Amma kuma ana iya a dakatar da shi har sai kin warke, sannan kuma a sa miki. Saboda wasu matan, saboda an cire nonon, zaki ga self esteem ɗinsu ya je kasa, ba za ta iya yin ababen da daman take yi a rayuwa ba sakamakon maman da aka cire. Don haka aka yi wannan reconstruction, za a iya a sa miki kuma wani nonon yayin da ake cire wannan abin nan nonon ki da yake ya kamu da wannan cutan. Don haka kamar da nake fada, wato duk treatment din da za a bawa mutum da ya kamu da wannan cuta yana depending ne a inda mace ta kai ga wannan cuta, stage ɗinta, ko tana stage 0 ne, ko tana stage 1, ko stage 2, ko 3, ko 4. Inda ta kai duka shine zai nuna wannan maganin da za a baki, ko za a yi miki radiotherapy inda za a yi targeting, Ko kuma za a baki wannan chemotherapy, magunguna ko ta allura ko kuma ta sha, ko kuma za a yi miki wannan lumpectomy, inda wannan cancer cell yana cikin lumps ɗinki za a cire, ko kuma za a yi mastectomy, za a cire nononki ne gaba ɗaya. Wa'annan abin da mutane suke tambaya da yawa shine ko ana iya preventing din shi, ko akwai wani abincin da ya kamata mutum ya ci. Idan muka duba wannan risk factors din da muka yi magana da zu, akwai wanda ake yin maganin shi, kamar misali kina shaye-shaye ne, ko kina shan siga, ko kuma a ba kya exercise ne, ko yanayin cin abincinki, yanda kike cin abincinki, kina cin wannan fatty food wanda suke sa kike producing estrogen, wanda kuma daman estrogen shine key factor din da yake kawo wannan cutan. Kinga zaki iya ragewa. Idan kuma ba haka ba, ya dace wannan non modifiable, daman ba za ki yin komai a kai ba, kamar shekarunki, kamar daman mahaifiyarki ta taba samu, ko kuma a'a, cikin danginku akwai wanda ya samu wannan breast cancer ko ovarian cancer, wanda za mu tattauna a wani sabon shiri kuma, tunda ba shi muke tattaunawa a nan ba. Amma idan cikin family ɗinki wani ya kasance ya taba samu ko yana da wannan cuta, kuma ya zamo first line, kuna jiki-jiki da mai shi, ba wai kamar kun haɗa jiki ba, a ce kanwan mahaifiyarki ko mahaifiyarki ko mahaifinki yana da wannan breast cancer da sauransu, zaki iya samu wannan. Ba za ki yin komai a ciki ba, tunda ba za ka iya zaɓen wane ne uwarka ba, wane ne ubanka ba. Don haka ba za a iya yin komai a kai ba. Amma a kullum muna cewa mutum ya yi ƙoƙari yana exercise, saboda idan kina exercise, bincike nuna cewa obesity, matan da suke da nauyi jikinsu za su iya samuwa da breast cancer, saboda estrogen level ɗinsu yana da yawa sosai, za su iya kamuwa da breast cancer. Don haka idan kina exercise, da ki rage wannan fat ɗin da ke jikin jikinki. Sannan kuma ababen da kike ci, bincike ya nuna cewa idan mace ta kace, ko kuma ce mutane, mutum ya kasance yana cin abincin da yake fruit and vegetables, kaman kaya su carrot, kaman kaya su apple da sauransu, da berries, da kuma green leafy vegetables irin su ayoyo da alehu da su kontombire da sauransu. Wayannan abinci da yawa suna nan suna taimakawa sosai wurin burning din fat din mutum da kuma gina jikin mai shi, da zai sa wayannan idan ma cancer cells din suna jikinki ba za su haɓaka yadda ya kamata ba. A wannan watan ana zuwa asibiti, kowa zai iya zuwa asibiti kuma a yi wannan gwaji. Ta yaya za ki gane, ko ta yaya za ki yi breast self examination? Ke kanki za ki iya gwada kanki ki gani. Idan baki sani ba, za ki iya zuwa asibiti. Idan an yi, za a gwada miki yadda ya kamata ki yi a kowane lokaci, da wani lokaci kuma ya kamata ki yi wato breast self examination. An fi son mutum bayan kin kare al'adarki kamar wurin sati ki yi, ko kuma sati kafin ki fara al'adarki, sabida a yanayin mace, jikin mace, idan ta samu al'adarta, za ta ga kamar jikinta ya ɗan yi nauyi, musamman ma nononta ya ɗan yi nauyi, yana dan wani ciwo ciwo. Wasu matan sukan samu wannan ciwo idan suna cikin al'adansu. Don haka idan kina yin breast self examination, ba za ki samu wannan kwararren abin nan ba, wato outcome ba za ki ɗauka ko breast cancer ne ko wani abu, saboda daman kina jin ciwo. Kuma tunda an ce ɗaya daga cikin signs and symptoms din breast cancer, alamomin shi, za ka iya jin ciwo. Don haka an fi son idan mace za ki yi breast self examination, ki kasance kin kare al'adar ki sati kafin ki yi, ko kuma kin yi shi sati kafin ki fara al'adarki. Ta ya za ki yi wannan breast self examination? Na farko dai, kamar yadda kullum nake wannan waƙar cewa mace ta kasance ta san kanta da kanta. Muna da madubi a gida, in ce kowane gida akwai madubi, tunda ba za ki iya ganin kanki da kanki idan kina saye ba, za ki saya a jikin madubi, inda za ki saya ki duba kanki sosai, kuma focus ɗinki yana kan nononki ne. Kina kallon jikinki ki gani ko girman nononki, daman kin riga kin san kanki, ko girman nononki ya sake, ko akwai wani ya kumbura, ko akwai wani jajja a jikin shi, ko kuma akwai wani alamun cewa bakin mamanki yana shiga a ciki. Kin saya jikin madubi, kin gane kanki da kanki, kina sai a bakin madubi, kuma gaban madubi kina kallo, za ki ga size din mamanki ya karu ne ko ya rage, ko bakin maman ya fara shiga ne, ko kuma akwai wani abin nan shiga a ta gefen mamanki, ko kuma wani rashes ya zubo a bakin maman, a jikin mamanki. Kin gane wannan.
Sannan kuma za ki iya dora hannunki akan kugunki domin ki ga kasan mamanki. Idan kin saya, ba za ki ga kasan mamanki ba. Da ki dora hannunki akan kugunki domin ki ga kasan mamanki. Za ki kuma iya ki duka a gaban madubi domin ki gani, musamman ma mata da mamansu yake da dan girma kadan. Idan sun saya zai zuba a kan kirjinsu, ba za su ga kasan maman ba. Don haka an fi son ki duka a gaban madubi domin ki ga kasan mamanki yanda yake. Kuma za ki daga hannayenki domin ki lura da ta wurin hammatanki yanda wurin yake, ko wurin kuma akwai wani kumburi ne, ko kuma akwai wani sakiya a ta wurin. Wasu kan samu ciwo a ta hamatansu saboda wannan lymph nodes din jikin mamman mace yana nan zuwa har zuwa wurin hammatanta, har zuwa kan kirjinta. Don haka an fi son ki sa hannunki duka wurin ki duba. Za ki iya yin wannan gwaji ta ɓangare ta biyu, za ki iya sayawa ki yi ko kuma za ki iya kwantawa. Idan kina saye ne, za ki daga hannunki guda a sama. Idan za ki yi amfani da hannun hagunki ne, to za ki daga hannun hagunki a sama, ki doki hannun damanki kina wannan. An fi son ki yi amfani da hanna, in ce fingers dinki uku, wanda yake sakan hannayenki guda uku, kuma ba za ki doki bakin akaifanki ba, hannun ne za ki doki kina farawa daga cikin wurin hammatanki. Kamar da na faɗa, shi wannan lymph nodes din suna farawa daga hammatan mutum har kan ƙirji har cikin mamman. Don haka idan kin baki sa hannunki a hammatanki ba, ba za ki gano ko akwai wani abu ba. Don haka idan za ki yi wannan examination, za ki fara daga cikin hammatanki kina yi ba tare da kin daga yatsunki ukun nan da kike amfani da shi kike palpation din ba. Za ki sa hannunki wannan guda ukun nan kina tafiya cikin wato circular motion kenan. Za ki dinga tafiya kina zuwa round, kina zuwa, kina zuwa har zuwa ki ga kin yi duka har zuwa cikin hammatanki. Kin ga daman za ki fara a cikin hammatanki, kina yi kan kirjinki har zuwa gefen ƙarƙashin mamanki, har zuwa kina yi into circular motion har ki kai bakin mamman. Sa'annan idan kin kai bakin mamman, sai ki dan masa shi kadan, ki gani ko za ki ga wani alamun ruwa ko jini ya fito a bakin mamanki. Idan kuma za ki kwanta ne ki yi haka, za ki kwanta akan wato pillow, matarin abin nan kwana kenan, za ki kwanta kai kuma ki sa hannunki na ɗaya wanda inda za ki yi wannan examination a ƙarƙashin kanki, saboda ki samu mamanki ya zubu yanda ya kamata, ki same shi ki yi wannan palpation ba tare da kin bar wani wurin baki ba. Idan kin daga hannunki a yanayin da kike yi, za ki iya wannan inda kika daga hannunki, wannan lump din yana wurin, kuma kin daga hannunki, don haka ba za ki gani ba. To haka za ki yi na dama kuma ki yi na hagu. Wannan examination da za ki yi na dama, haka zalika za ki yi da shi da hagu, ko a saye ko a kwance. Wasu matan sun fi son suna yin shi a cikin banɗaki, saboda idan tana shower, tana wanka, saboda ruwan da yake jikinta zai sa wurin ya yi samsi, kuma hannunta zai iya tafiya yadda ya kamata ta same shi ta yi ba tare da kina yin nan kin mai da hankalinki, ko kuma za ki iya ganin wani lump. Idan da wani lump, duk da dai cewa ba kowane lump ne mutum zai gani a jikin mamman shi, wanda cikin mamman shi wanda zai nuna cewa kina da breast cancer ba, amma idan kin ga wannan lump, ya kamata ki je asibiti da sauri inda za a je a yi wannan gwajin da muka yi magana a kai. Za a iya sa ki yi breast scan saboda a gani wannan lump din da aka ganin zai iya zama breast cancer ko kuma a'a, ko ma menene. Baya ga haka, za kuma iya sa a ce ki je ki wannan biopsy, inda za a cire kadan daga cikin wannan lump din da kika gani don a yi gwaji a gani ko wannan lump din da kika gani cancer cells ne ko wani abu hakan ga. Muna kira ga mata da maza gaba ɗaya, musamman ma matan da suka wuce shekara 40 zuwa, su yi ƙoƙari suna zuwa gwaji akai da kai, kuma aka gwada musu bayan sun kare al'adarsu ko kuma kafin su yi al'adarsu, su kasance su da kansu suna yin wannan gwajin da kansu. Bincike ya nuna cewa maza ma suna kamuwa da wannan cuta. A cikin breast cancer, idan mace ta kasance tana da wannan breast cancer, akwai cells da muke cewa BRCA1, BRCA2 gene mutations, wanda idan mace tana da shi tana passing to 'ya'ya da za ta haifa. Idan namiji ma ya ɗauki wannan BRCA2, zai iya samun wannan breast cancer cells din, kuma zai iya kamuwa da wannan. Don haka ba mata kawai ne suke zuwa wannan gwaji ba. Duk da dai cewa muna magana ne akan lafiyar mace kuma cikin shirinmu na lafiyar mace, amma inda iyayenmu maza suna kula da mata, inda maza suna kula da mata. Don haka maza ma su yi ƙoƙari su je su yi wannan breast screening.
Kuma su ma za su iya zuwa su yi breast scan domin su gani inda wani abin da zai iya kawo musu wannan breast cancer, domin a gane kuma a magance shi da sauri. Bincike na cewa wasu matan da yawa ba sa zuwa da reporting sai dai breast cancer din ya je matuka, har ya kai wannan stage da ba za a iya yi komai, sai dai a cire maman ko kuma a dibiya ta kan magunguna, wanda magungunan kuma yana shan shi ba wai daɗi ne da shi ba, kuma wasu matan ma suna jin ciwo sosai idan suna kan wannan treatment. Har ma dai daga ciki wasu kan rasa gashin kansu saboda wannan magani yana da ƙarfi sosai, har yana dakatar da wa'annan follicles din da suke sa gashi jikin mutum yana girma. Saboda wannan maganin suna iya rasa gashin kansu. Amma idan an gano wannan cuta da sauri, za a iya magance shi. Don haka masu bincike da kwararrun researchers suka gano, suka ce wai October shine month din da ake zuwa screening. Ba wai October din kawai ba, amma a wannan makon za ka iya zuwa a kowane asibiti ba tare da ka biya ko sisi ba, za a yi maka wannan bincike kuma a gano da sauri domin a samu magani da sauri. Laifin daɗi karewa. Sai muna tattaunawa akan breast cancer wanda muke cikin makonta, kuma ga lokaci ya riga ya araro mu. Idan kun kasance tare da mu akan Gaskiya TV Plus, muna tattaunawa ne akan breast cancer, inda muka ce wato idan cells din mamman mace ya haɓaka fiye ga yadda ya kamata ya yi, mace za ta iya samun breast cancer. Sa'an nan kuma akwai risk factors din da mutum za ka iya yin wani abu a kai da wayanda ba za ka yi, musamman ma idan shekarun mace, ba za ki yin komai a kai ba, ba za ki dakatar da shekarunki ba, ba za ki zaɓi wanda za ta haife ki ba da sauransu. Kuma kasancewar ki mace shi ma yana saki at risk din breast cancer. Amma irin risk factors kamar su obesity da kuma shaye-shaye da kuma sigari da kuma rashin exercise, mutum zai iya ya magance wa'annan tare da yin exercise, tare da cin abinci mai gina jiki, tare da kuma abin cin abincin da kamar da muka ce mai gina jiki da sauransu, tunda za ka iya yin wani abu a kai. Sa'annan kuma wato treatment yana depending kan stage din da mutum ya kai. Idan kin kasance kina first stage ko second stage ko third stage, wato size din lump din da kike da shi a cikin jikinki, ko kuma ce yanayin yanda ya haɓaka a jikinki, shine zai gwada yanda za baki wannan treatment. Kuma ana iya yin lumpectomy, inda idan breast cancer yana cikin lump ɗinki za a iya cire, za a iya kuma cire mamanki duka, wanda yake mastectomy kenan. Za kuma iya a cire wato duct din da ke da breast cancer a cikin breast ɗinki kenan. Sa'annan kuma akwai wa'anda wato abincin da ake ci, muka ce mutum ya dinga cin abinci kamar su fruit and vegetables, za musamman ma dai irin su kayan dai fruit ɗin nan suna da kyau sosai, suna taimakawa wurin dakatar da irin wa'annan abu, saboda suna gina jikin mutum, su sa wani ababa ba zai iya, kamar irin cututtuka ba za su samu daman zuwa jikin mutum ba. Akwai mutane da suke tunanin cewa wai akwai abincin da zaka ci domin ka samu breast cancer ko ba za ka samu. Wayannan abincin da muke magana a kai ba wai cewa idan kana da breast cancer zai dakatar, zai cire shi gaba ɗaya ba ne, sai dai kawai yana gina jikinka ne domin idan ma breast cancer yana nan ba zai haɓaka yadda ya kamata ya abin nan ba, ya je nisa ba, ko kuma a'a, kana kan wani treatment da sauransu, wannan zai taimaka ne ka samu lafiya da sauri da sauransu. Wasu kuma suna cewa wai idan namiji yana shan nonon mace ba za ta samu breast cancer. Wayannan they are all myths. Babu wani bincike da nuna cewa idan namiji na shan nonon ki zai iya. Abin da ake faɗi shi da idan namiji yana yawan taba mamanki kuma yana sha, idan da wani sakiya a mamanki wanda ke baki fahimce shi ba, shi zai iya ganowa, musamman idan kina tare da mijinki so tare yana taba mamanki, idan akwai wani girma da ya karu a nononki sakamakon taba wanda yake yi, zai sa ya gano ya ce miki nononki kamar na ga ya dai nauyi, ko na ga alamun cewa da na sa bakina ruwa ya zubo ya shiga bakina, ko kuma a'a, na ga kamar wani wuri ya fara shiga. Wannan ita ce, amma ba wai shan nonon da ake yi shine zai dakatar da breast cancer cells, ko kuma idan kina da shi shine zai cire wannan cuta gaba ɗaya ba. Ba kuma abincin da bincike nuna cewa zaki ci domin ki samu breast cancer. A'a, wannan babu wani abincin da zaki, sai dai idan kina cin abin kamar da ma masu iya magana suke cewa abincinka maganinka. Duk abincin da zaki ci da yake da kyau, haka zalika zai yi da kyau da jikinki. Don haka mu rage cin abincin da yake da kisa-kisa wanda zai iya kawo muna wannan estrogen Da zai sa wato breast cancer kuma ya haɓaka a jikin mutum. Baya ga breast cancer, akwai cututtuka da yawa da mutum idan ba kana cin abinci da kyau ba za ka iya samun shi. Yau jama'a, mun kawo ƙarshen shirin nan namu mai suna Lafiyar Mace, inda muka tattauna yau akan breast cancer. A madadin Gaskiya TV Plus, muke kira duk jama'a a yi ƙoƙari a je asibiti a yi gwaji. Idan baki san yadda ake breast self examination ba, bayan kin kalli wannan zaki iya zuwa asibiti kuma za a kara sake miki gwaji kuma a gwada miki yadda ya kamata ki yi. Maza da mata za su iya zuwa, musamman ma mata da suka samu shekara 40 zuwa sama. Duk da dai cewa bincike ya nuna cewa mata kasa da wannan shekaru su ma suna kamuwa da breast cancer. Don haka iyaye, mu yi ƙoƙari mu kai 'ya'yanmu mata, mazaje, mu yi ƙoƙari mu kai kanmu da matanmu a yi wannan gwaji, domin idan an gano da sauri zai iya ceton rayuwa da yawa. Kamar yadda muke faɗi, bincike ya nuna cewa a kowace rana mutane kamar 8 ga cikin 100 suna mutuwa a cikin wannan cuta ta breast cancer. Don haka da maza da mata, muna kira kowa da kowa ya ƙoƙari, musamman a cikin wannan wata, a je kuma a yi gwaji domin a gano sauri a ceto rayuwa. Assalamu alaikum.